Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yaba wa Shugaba Bola Ahmed Tinubu kan amincewa da kashe naira biliyan 47 domin inganta aikin titi a jihar. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya bayyana godiyarsa ga Shugaba Bola Ahmed Tinubu kan ayyuka a jihar. Mai girma Abba Kabir Yusuf ya yi godiya bisa amincewa da gwamnatin tarayya na kammala aikin wuji-wuji kan naira biliyan 77. Gwamnan ya bayyana hakan ne yayin taron majalisar zantarwa na karo 35, kamar yadda mai magana da yawunsa Sanusi Bature Dawakin Tofa ya wallafa a shafinsa na Facebook. Ya ce an fara aikin titin ne a shekarar 2013 a zamanin tsohon gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso, amma aka bar shi ya tsaya na tsawon shekaru 8. Gwamna Yusuf ya ce bayan ya hau mulki, gwamnatinsa ta tantance aikin tare da neman sa hannun gwamnatin tarayya domin kammala aikin. A cewar sa, gwamnatin tarayya ta yi gagarumin amsar buƙata, inda majalisar sandarwa ta ƙasa ta amince da kashe naira biliyan 47 domin kammala aikin. Ya bayyana amincewar shugaban ƙasa a matsayin shaida da jagoranci na gari da kuma jajircewa wajen bunkasa ababen more rayuwa a Kano. Gwamnan ya kuma yaba wa shugaban kwamitin kasafin kuɗi na majalisar wakilai, Honorable Abubakar Kabir Bichi, bisa rawar da ya taka wajen samun amincewar aiki. Ya ce Honorable Bichi mai wakiltar Bichi ya bi diddigin aikin tun daga majalisa zuwa fadar shugaban kasa, yana kare muradin jihar Kano ba tare da gajiya ba. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana Bichi a matsayin jakada na gari ga Kano da a majalisa, yana kira ga sauran 'yan majalisa da su koyi jajircewarsa. Har ila yau ya amince da gudunmawar Honorable Bichi a wasu manyan ayyuka, ciki har da cibiyar taro ta kasa da filin wasa na zamani a Bichi. Gwamnan ya roki Shugaba Tinubu da ya amince da karin manyan ayyuka a Kano, yana mai jaddada cewa ita ce jiha mafi yawan jama'a a Najeriya. Ya tabbatar wa al'umman Kano cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da haɗin gwiwa da tarayya domin samar da ci gaba mai ɗorewa da amfanin gaske. To masu sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.